Gidan jaridun ƙasar Saudi Arabia gaba ɗaya labarin ƙasan Pakistan ne, yarjejeniya da ta yi da ƙasan Saudi Arabia akan duk ƙasan da aka taɓa, aka kai maka, aka yi amfani da jirgi kowane iri ne ko kuma sojoji aka kai musu hari, to ƙasa ɗaya za ta kai wannan hari. Wato idan aka taɓa ƙasan Pakistan, kowane ƙasa ne ta taɓa ƙasan Pakistan, ƙasan Saudiya za ta taimake ta da makamai da kuɗi da kuma sojoji. Haka zalika ma idan an taɓa ƙasan Saudi Arabia, kowane ƙasa ne, ƙasan Pakistan za su taimake su da sojoji da makamai da koma wani irin taimako ne. Kuma ma ya kai da ƙasan Pakistan sun sa hannu, sun signing cewa za su yi amfani da nuclear nukes, that is nuclear makamin ƙare dangi nasu a kowane ƙasa idan ya kai da a yi amfani da shi idan an taɓa ƙasan Saudi Arabia. Allahu Akbar! Gidan jaridun ƙasan Saudi Arabia, Saudi Arabia Press Corporations, sun ɗauki labarin nan, suna cikin murna yanzu. Tun daga ranar Laraba zuwa yanzu labarin da ake watsawa kenan. Wato tun daga ranar Laraba zuwa yanzu ana ta watsawa a gidan TV ne, a gidan rediyo ne, a gidan jaridu ne, kowane gidan jaridu ana watsawa cewa wannan labari ne wanda duk wani ɗan ƙasan Saudi Arabia ya ji daɗin wannan labarin, yana cikin farin ciki, yana cikin fara'a, saboda ƙasan Pakistan sun yi agreement, sun yi yarjejeniya da ƙasan Saudi Arabia akan duk wani ƙasan da ya taɓa su. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, yana saman nan wurin za ka ga rubuta subscribing, ka danna in baka danna ba, saboda za ka ga cikakken labarin. Duk kowane gidan jaridu ya ruwaito cewa wannan abun farin ciki ne, abun alfahari ne, saboda ƙasansu Mohammed bin Salman ya yi signing, ya yi wani historical signing wanda ba a taɓa yi a ƙasan Saudi Arabia ba. Hakan ya canja tsarin siyasa da kuma siyasan Gabas ta Tsakiya, musamman da abin da ya shafi tsaron ƙasan Saudi Arabia, ƙasan Amerika ne take riƙe da shi, amma yanzu ya kuɓuce, ya ƙwace a hannunsu. Yanzu ba su ne suke riƙe da shi ba, wanda suke riƙe da shi shine ƙasan Pakistan. To yanzu kuma me Amerika, yanzu me dangantakan tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Saudi Arabia zai kasance? Daman dangantaka tsakanin ƙasan Saudi Arabia da ƙasan Pakistan dangantaka guda biyu ne. Na farko shine dangantakan kasuwanci, suna siyan mai nasu, su kuma suna ba su kuɗi. That is, an yi agreement da ƙasan Amerika da Saudi Arabia cewa shekara 70 da ya wuce cewa su ƙasan Saudi Arabia za su ringa ba wa ƙasan Amerika kuɗi, su kuma ƙasan Amerika za su ringa ba wa ƙasan Saudi Arabia makamai da kuma kare su, da za su sa air base nasu a ƙasan Saudi Arabia wanda za su ringa kare su, da air defense system na ƙasan Amerika za su ringa kare ƙasan Saudi Arabia, da duk wani harin da ya zo musu za su kare su. Sai dai ko yanzu tun da yarjejeniya ya riga da ya faru tsakanin ƙasan Pakistan da ƙasan Iran, to me sojojin ko kuma makaman ƙasan Saudi Arabia zai yi a ƙasan, makaman ƙasan Amerika zai yi a ƙasan Saudi Arabia? Kaga dole halakan tsaro tsakanin su da tsakanin Amerika da Saudi Arabia ya zo ƙarshe, inda su ƙasan Amerika dole za su tattara nasu da nasu su bar ƙasan Saudi Arabia. Duk wani abubuwan da suke da shi a ƙasan Amerika, Saudi Arabia za su tattara shi. Yanzu yanzu da nake karantawa cewa sojojin ƙasan Pakistan sun dira ƙasan Saudi Arabia, inda za su fara horo, za su fara ba da horo wa sojojin ƙasan Saudi Arabia, horo irin yaƙin sama da sauran dabarun yaƙi na zamani. So kaga dole Amerika za ta cire hannunta batun tsaro da suke ba wa ƙasan Saudi Arabia da kuma makamai da suke taimakon su da shi, wanda su Saudi Arabia suna ba su kuɗi, su kuma suna ba su makamai. Agreement ne aka yi, ku za ku kare mu, da za ku using ɗin air defense system naku, makaman kariya, mu kuma za mu ringa ba ku kuɗi. To yanzu kuma ya zo ƙarshe saboda an yi agreement, an yi yarjejeniya da ƙasan Pakistan da ƙasan America. Yanzu ya zo ƙarshe tsakanin su. Sannan kuma ɓangaren kasuwanci, dole kasuwanci zai tsaya. Tunda ɓangaren tsaro ya tsaya, kasuwanci, alaƙa tsakanin su zai tsaya. You understand? Because ƙasan Saudi Arabia ta riga ta fahimci, ta gane cewa fa ƙasan America ba za ta iya kare ta ba, saboda akwai munafurci da kuma cin amana.
To, duk gemun ɗan uwanka in ya kama da wuta, kai ma ka shirya shafa naka ruwa, saboda shi ma zai zo ya kama da wuta. Me ya faru? Abin da ya faru a ƙasan Qatar, kowa ya san cewa cin amana ne ƙasan Amerika ta yi wa ƙasan Qatar, saboda ƙasan Amerika ita ta ba da dama wa ƙasan Isra'ila ta kai hari a birnin Doha, inda kuma ta kai wannan harin. Daga baya ta zo ta ƙaryata cewa bata da masaniya abin da ya faru, while ita ta ba da dama ta ce a kai wannan hari. To, wannan ya sa ƙasashen Larabawa sun fara amfani da ƙwaƙwalensu da ƙwaƙwalwansu cewa fa wayannan ƙasashen Amerika, musamman da ƙawayenta ƙasashen yamma, mutane ne wanda suna samun arziki, kuɗi a jikinsu, amma kuma ba sa son su, kuma maciya amana ne, kuma ba sa son Musulunci da kuma da Musulmai da ƙasashen Larabawa, ba sa son su, ba sa ƙaunar su. For the first time shugaban ƙasan Egypt ya kira Amerika da kuma ƙasan Isra'ila abokanan gaba. Bai taɓa kiransu ba, saboda ƙasan Amerika suna taimakon shi da kuɗi. Kowane wata akwai wani percentage da ƙasan Amerika suke bawa ƙasan Egypt da ƙasan Jordan, wanda yawancin kuɗin da suke samu na kuɗin shiga ma daga Amerika ne da kuma Isra'ila. To, for the first time shugaban ƙasan Egypt ya kira Isra'ila a matsayin abokanan gaba wanda ya kamata a tsaya a daƙile su, in ba haka ba za su kawo rashin zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, Prime Minister ƙasan Turkey ya yi magana jiya, inda sunan shi Hakan ya yi magana, inda ya ce fa ƙarfin da Amerika take da shi a ƙasan Isra'ila ba su da wani ƙarfi, saboda ƙasan Isra'ila ba ta jin maganan ƙasan Amerika. Ya ce duk abin da Amerika ta faɗi, kamar yadda suke jin maganansu a da, yanzu ba sa ji, sai dai ƙasan Isra'ila ne ma suke gaya wa Amerika abin da ya kamata su yi, saboda Isra'ila yanzu ta fi Amerika ƙarfi. Inda ma yake cewa fa akwai abubuwan da yake faruwa, musamman abubuwan da ƙasar Isra'ila take yi a Gaza, ya nuna cewa Amerika tana goyon bayan su 100%. Ya ce kun ga irin yanzu haka mutane yanzu a birnin Gaza suna ta fita, suna wucewa, suna shiga ƙasashe da yawa, saboda ƙasan Isra'ila ta fara ground war na yaƙi tsakaninta da Hamas, inda aka kashe mata sojoji uku a kudancin Gaza. An kashe sojojin Isra'ila guda huɗu a kudancin Gaza, inda su ma Hamas ɗin suka sanar cewa fa suna sanar da sojojin Isra'ila, Isra'ila Occupation Forces da kuma Isra'ila Development Forces, suna sanar da su cewa fa su sani cewa fa Gaza zai zama graveyard nasu, wato zai zama gu na kashe su, zai zama magabartansu idan ba su yi wasa ba, idan ba su bar Gaza ba. Gaza zai zama musu magabarta. To kuma a bisani ƙasan Turkey ɗin ta sanar cewa in dai Isra'ila suka ce za su kori Larabawan da suke West Bank, inda suka fara rusa gidajensu, suka fara kama matasa, to tabbas za su shiga wannan faɗa. Kuma in sun shiga wannan faɗa, abun ba zai yi kyau ba. Har ma shi shugaban su Erdogan, shugaban ƙasan Turkey ɗin, ya yi magana, inda ya yi jawabi cewa fa zai kai, yana shirye-shiryen kai hari wa ƙasan Isra'ila wanda ba a taɓa gani ba. Amma sai dai mutane da yawa suna faɗin cewa shugaban ƙasan Turkey Erdogan kawai baki ya iya da surutu kawai, saboda siyasansa kuma yadda zai ji mutanen ƙasarsa su ji daɗi. Ya san cewa mutanen ƙasarsa ba sa goyon bayan ƙasar Isra'ila, ba sa jin daɗi abin da yake faruwa. To yana gaya musu magana masu daɗi ne saboda su ji daɗi kawai su zaɓe shi, amma ba zai aikata a aikace ba. Mutum ne wanda yake da hali irin na munafurci, double standard, yana da hali irin na munafurci. A bisani tsohon ɗan ƙwallon ƙafan ƙasan Faransa, wato wanda ya buga wa ƙwallo wa wannan club na Manchester United, wato Eric Cantona, ya yi jawabi jiya a birnin France, inda ya tara magoya bayan ƙwallon ƙafa, ya ce yanzu ya kamata mu gaya wa junanmu gaskiya, mu daina munafurci, mu daina double standard, munafurci akan abin da yake faruwa. Ya ce lokacin da Rasha ta fara yaƙi da maƙwabtansu, to ta fara yaƙi, FIFA ta yi banning ɗinta cewa tana yaƙi, tana kashe mutane. Ta yi banning ɗinta daga football, duk wani activities na football. A'a, ƙasar Rasha ba za ta engaging a World Cup ba ko kuma a Europe da duk wani abin da ya shafi ƙwallon ƙafa. In fact ma ba a nuna ƙwallon ƙafa na ƙasar Rasha, an daina. To haka zalika ma su ma Isra'ila, ya ce ya kamata a yi banning ɗinsu a duniya akan abin da suke na genocide, na kashe al'umman mutanen Palestine. Ya kamata ya ce a daina munafurci, a yi banning ɗinsu, kuma shi yana goyon baya. A bisani ƙasan Spain su ma sun ce fa ba za su shiga gasan kofin duniya ba sai an yi banning ƙasan Isra'ila.